Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So yau za mu duba equation, quadratic equation. So kamar wannan equation da muke da shi, x minus 2, x minus 3 equals to 12. Aka ce we should solve the equation. X minus 2, x minus 3 equals to 12. So abin da ya kamata mu fara yi, tun da waɗannan suna cikin bracket ne, ya kamata mu yi expanding nashi. So za mu ɗau wannan value na farkon mu yi multiplying duka abin da yake cikin bracket ɗin nan, sannan mu dawo mu ɗau wannan shi ma mu yi multiplying duka. So muka fara ɗaukan wannan x, mu yi multiplying abin da yake cikin nan, x minus 3, sai mu ɗau wannan minus 2, mu yi multiplying abin da ke cikin nan, x minus 3 equals to 12. So x times x shi ne zai ba mu x squared, x times minus 3 zai ba mu minus 3x, minus 2 times x zai ba mu minus 2x, minus 2 times minus 3, minus times minus nan zai dawo plus. So 2 times 3 zai ba mu 6 equals to 12. Sai mu yi arranging nasu, x squared minus 3 minus 2 zai ba mu minus 5x plus 6. Sai mu transfer wannan ya dawo nan, sannan idan muka yi transferring, sign nashi zai canja, tunda nan positive ne zai dawo negative, equals to 0. So zai ba mu x squared minus 5x, 6 minus 12 zai ba mu minus 6 is equals to 0. So tunda mun samu equation namu, yanzu saura mu yi factorizing nashi mu samu value of x. So sai mu yi multiplying wannan first term da wannan last term ɗin. Zai ba mu minus 6 times x squared, which is minus 6x squared. Sai mu nemo factors nasu guda biyu wanda idan kai multiplying zai baka wannan minus 6x squared ɗin, kuma idan kai adding zai baka minus 5x. Su ne 3x da 2x. Amma kuma dole akwai sign da za ka sa musu, ko minus ko plus. Yanzu idan ka sa wa minus 3, idan ka sa minus wa minus 3x ɗin nan, wannan ka bar sa a plus. In kai minus 3x times 2x zai baka minus 6x squared. Tunda minus 3 times 2 zai baka minus 6, sannan x times x zai baka x squared. Sannan kuma idan ka yi minus 3 plus 2, idan ka sa musu, idan kai minus 3 plus 2 zai baka minus 1. So wayannan factors ɗin ba za su je ba kenan, sai ka canja su. In kai amfani da 6x da x, yanzu idan ka saka minus 6 da 1, minus 6 times 1 zai baka minus 6, x times x zai baka x squared. Sannan idan kai minus 6 plus 1 zai baka minus 5. So wayannan factors ɗin za su je, sai mu sa su a madadin minus 5x ɗin nan, tunda idan kai minus 6 plus 1 zai baka minus 5. So sai ka ce x squared minus 6x plus x minus 6 is equals to 0. Kai bracketing nasu haka, sai ka wanka what is common between this one and this one. Kaga akwai x a nan, akwai x a nan. In ka fidda x waje, nan saura x ɗaya, tunda x square ne, x minus, sannan nan ka fitar da x, saura 6, plus what is common between this one, kaga 1 ne, zai bar maka x, sannan minus 6 divided by 1, kaga shi ma minus 6 kenan, is equals to 0. Sai ka ɗau wannan na wajen, x plus 1, sannan wannan tun da iri ɗaya ne sai ka ɗau ɗaya, x minus 6 is equals to 0. So either x plus 1 is equals to 0 or x minus 6 is equals to 0. So x is equals to, sai ka transferring wannan, tunda plus ne zai dawo minus, or x is equals to, wannan minus ne zai dawo plus.